Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal. Inda kana bida dukkan lafiya sai ka je Diabetic. Dukkan maganin cuta ta ka za ka samu a Diabetic, Diabetic.
Kuma wannan yanayi na cin abu mai tsami ko mai yaji ko mai ɗaci ko mai zafi ko mai yaji takan faru ga maza, takan faru ga mata, takan faru ga 'yan shekara 20, 30, 40, 50, 70. Duk yana faruwa ga waɗannan mutane. Muddin ya ci abinci mai yanayi irin wannan, ko tsami ko yaji ko zafi ko ɗaci, to zai samu kan cikin halin ƙaƙanikayi na tsanani, yanayi mara daɗi, yanayin da zai shiga cikin halin ƙaƙanikayi, wanda wannan abin da ke kawo shi ne lalura nan da ake ce ulcer. Ita ulcer lalura ce wadda asalinta masana sun ce yunwa ita ke kawo ta, yawan zama ba a ci abinci ba, ko in za a ci abincin ba za a ci kan lokaci ba, ko in za a ci abincin za a ci abincin lokacin da bai kamata a ci ba, ko in za a ci abincin a ƙi ba ciki damar da ya kamata a bashi, ko kuma a riƙa ba ciki abincin da ba shi ke buƙata ba, ko kuma za a ci abincin a ci abincin da aka tabbatar da cewa da zarar an cikin na hargitsewa, yana yamutsewa, yana shiga cikin hali. To a taƙaice dai masu fama da lalura ta ulcer, maza da mata, manya da yara, kowane irin yanayi kake ji, ko shekara nawa kana fama da ulcer, to in Allah ya so ya yarda, Diabetics Herbal Medical Center ta muku kyakkyawan tanaji na magunguna ingantattu wanda suke ake samun waraka idan an yi amfani da su a kan lalurar ulcer. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sunana Nuruddin Usman, Chief Medical Director na Diabetics Herbal Medical Center. ‘Yan uwana maza da mata masu kallon mu, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center ta buɗe ɓangarori na musamman masu kula da cututtuka iri daban-daban, cutuka masu addabar al'umma irin su typhoid, malaria fever, fever, pneumonia, asthma, TB, ulcer, infection, toilet infection, su gonorrhea, su syphilis, su staphylococcus, lalurori irin na mata da ke fuskantar matsaloli idan suna jinin al'ada, misali tsananin ciwon ciki da ciwon mara da ciwon jiki, wasu su ma suke, koko maza da suke fama da basir mai sa fitar baya, basir mai sa zafin jiki da mutuwar gaɓoɓi, da basir mai sa idan mutum ya je ba haya namiji sai daga jini zalla na fita. Sannan kuma da matsaloli na mata iri daban-daban irin su fibroid, irin su lalurori masu alaƙa da namijin dare. Mace da zarar ta samu juna biyu sai zan cikinta ya lalace idan ta farki namijin dare. Duk ire-iren wa'innan matsaloli da aka yi bayani da ma waɗanda ba a yi bayani ba, Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da al'ummomi maza da mata cewa an musu kyakkyawan tanaji na waɗannan magunguna da ake samun waraka akan waɗannan cutuka, ko magunguna ne ingantattu wanda hukumar NAFDAC ta ba da license na izinin a saida su. Sannan za a iya samun waɗannan magunguna ne a head office ɗinmu kawai da ke Kano. A Kano kaɗai za a samu magunguna na waɗannan cutuka, har da waɗanda ma ba mu ambata ba da wanda sai nan gaba za mu ambata, akwai su a Diabetics Herbal Medical Center da ke garin Kano a kan titin Zaria Road, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano, Kano, Nigeria. Sannan da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu Supermarket muna kallon masallacin Juma'a na Ali bin Abi Talib, Kano. Sannan kuma a branch ɗinmu na Mina, a can muna ba da maganin ciwon siga da hawan jini ne kawai.
Da haka duk wanda ke da wata lalura da take damun shi, take addaba shi, ko mace ko namiji ko iyalai masu neman haihuwa, an daɗe ana neman haihuwa amma haihuwa bata zo ba, ko kuma da an taɓa haihuwa aka samu matsala, ko kuma lalura ce ta infertility, to duk ire-iren waɗannan matsaloli Diabetics Herbal Medical Center ta yi muku kyakkyawan tanaji.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal. Inda kana bida dukan lafiya sai ka je diabetic. Dukan maganin cuta ta ka za ka samu a diabetic. Diabetic.